Yauwa, salamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Blogs. Hausa Blogs tasha ce da ke kawo mana abubuwan da suka shafi Hausawa na Najeriya, Kamaru, Ghana, Chadi da sauransu, Cote d'Ivoire da duk wasu ƙasashen Hausawa. So wannan channel tamu yau ta zo mana da jerin jaruman Kannywood mata 10 da suka fi kowanne kuɗi a wannan shekara ta 2026. Abin da zai ba ku mamaki shine da za ku tsaya ku ji na ƙarshen, to zai ba ku mamaki sosai. Idan kuka tsaya kuka ji ta ƙarshe, za ku sha mamaki. So ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu tsandama cikin wannan shiri, ina so idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, to da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai duk lokacin da muka saukar da wani shiri mai irin wannan. A gurguje, jaruma ta 10 ita ce Hafsat Idris. Hafsat Idris jaruma ce da take da shekaru kusan 42. Tana da kimanin dala 50,000, wanda suka daidai da miliyan 23 a kuɗaɗen Najeriya. Ta fara fim ne tun daga shekara ta 2010 kawo yanzu, wanda in ka duba za ka ga ya kai shekaru 16. A hanyoyin samun kuɗinta su ne harkar fim da kuma kasuwanci, wanda yanzu haka tana da boutique wanda take sayar da kayan yara da kuma kayan maza da mata. Sannan fina-finan da suka ɗaukaka ta su ne Rariya, Ƙawaye, Kalan Dangi, Barauniya da sauransu. Jaruma ta tara ita ce Bilkisu Shema. Tana da kimanin dala 60,000, kuma shekarunta duka 33 ne kaɗai. Dala 60,000 a kuɗaɗen Najeriya ta kai naira miliyan 27 da dubu 300. Sannan daga lokacin da ta fara fim shine shekara ta 2011, wanda kimanin shekara 15 kenan da fara fim ɗinta. Hanyoyin samun kuɗinta shine deal, tana kuma modeling, sai kuma tana irin ƙananan kasuwanci na mata. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine Tsamiya, Ɗakin Amarya, Hanyar Kano, Ranar Baiko, Salma da sauransu. Sai jaruma ta takwas, ba tare da ɓata lokaci ba, ita ce Fati Washa. Fati Washa tana da kimanin dala 70,000, wanda suka yi daidai da miliyan 31 da dubu 900 a kuɗaɗen Najeriya. Shekarunta 33, sa'a ce ga Aisha Tsamiya. Daga 2010, ma'ana shekarun da ta fara fim shine daga shekara ta 2010 har kawo yanzu, wanda kimanin shekara 16 kenan. Ɗaya daga cikin kasuwancin ta shine tana endorsement da kuma deals. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine Mijin Biza, Basaja, Gidan Yari, Hindu, Gwaska da kuma Returns. So a jaruma ta bakwai, ba tare da ɓata lokaci ba, ita ce Maryam Booth. Maryam Booth tana da kimanin shekara 32 kenan a duniya, kuma tana da dala kusan 100,000, wanda ya daidai da miliyan 46. A hanyoyin samun kuɗinta ya daidai da nasu Fati Washa, saboda endorsement ne da kuma deals da kuma wasu kasuwanci a gefe. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine The Make Mate, Hakunde, Jalli, 2020 da sauransu. Waɗannan fina-finai ne waɗanda in kuka kula ba ma na Hausa bane ba, amma dai suna ɗaya daga cikin fina-finan da suka ɗaukaka ta, aka santa har ta samu kuɗi. Jaruma ta Aisha Najamu. Aisha Najamu tana da dala 180,000, wanda ya daidai da miliyan 82 da dubu 200 a kuɗin Najeriya. Shekarunta 37 ne kacal. Sannan kuma ta fara fim tun daga shekara ta 2012, kusan shekara 14 kenan da fara fim ɗinta. Endorsement deals da kuma sauran wasu kasuwanci a gefe su ne source na samun kuɗinta. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine Ɗakin Amarya da sauransu. Jaruma ta gaba ita ce Momee Gombe. Ta kasance tana da dala kimanin 200,000, wanda ya daidai da miliyan 92 kenan a kuɗin Najeriya. Shekarunta 33 ne kacal. Sannan ta fara fim tun daga shekara ta 1090, shekara ta 1990.
Wanda Turawa suke cewa 1990s, kimanin shekara 16 kenan da fara fim ɗinta. Hanyoyin samun kuɗinta sun haɗa da fim, endorsement deals da kuma sauran kasuwanci a gefe. Sannan kuma fina-finan da suka ɗaukata shine Fanan, Akila. Jaruma ta gaba ita ce Jamila Nagudu. Jamila Nagudu a yanzu haka tana da kimanin dala 200,000, wanda ya daidai da naira miliyan 92 a kuɗin Najeriya. Shekarunta 40 ne daidai. Sannan kuma ta fara fim tun daga shekara ta 2002. Idan kuka kula, za ku ga shekara 24 kenan. Hanyoyin samun kuɗinta bayan fim shine production. Tana ƙirƙirar fim ta kuma kashe kuɗi ta bi ta yi ta saida. Sannan kuma tana kasuwanci a gefe. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine Mati a Zazzau, Hafiz, Mijin Biza, Hindu da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kan jaruma ta gaba, ita ce Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi tana da kimanin dala 200,000, wanda ya kama da miliyan 100, kuma shekarunta, dukkan shekarunta 26 ne kacal, kuma ta fara fim tun shekara ta 2010. Hanyoyin samun kuɗinta bayan fim shine tana siyar da kayan shafe-shafe na mata, da kuma na sai da kuma kayan shayi da kuma kofi. Sannan tana da boutique. Fina-finan da suka ɗaukaka ta shine Kalamu Wahid, Ya Daga Allah, Ɗan Marayan Zaki, Baiwar Allah da kuma sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kan jaruma ta gaba. Jaruma ta gaba wacce ita ce
Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon tana da kimanin dala 200,250, wanda ya daidai da miliyan 115 da kuma naira 100,000 kacal. Shekarunta 36 ne, sannan kuma ta fara fim tun shekara ta 2009, wanda ya daidai da shekara 17 kenan a yanzu. Tana yin kasuwanci da fim da kuma sauran abubuwan da ke kawo mata kuɗi. Sannan fina-finan da suka ɗaukaka Hadiza Gabon su ne Babban Zaure, Ali Ya Ga Ali, Daga Ni Sai Ke da kuma sauransu. Kafin na faɗi muku jaruma ta farko wacce tafi kowace kuɗi a cikin jaruman Kannywood, ina so kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani shiri mai kama da wannan. Sannan kar ku manta a yi sharing don wanda bai sani ba ya sani. Jaruma ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau tana da kimanin dala 300,000, wacce ta daidai da naira miliyan 188. Shekarunta 32 ne kacal, sannan ta fara fim tun shekara ta 2013, wanda in ka irga yanzu za ka ga shekara 13 kenan da farawa. Hanyoyin samun kuɗinta bayan fim shine kasuwanci da kuma boutique-boutique da ta bubbuɗe. Sannan tana da production company wanda take ƙirƙirar fim ta kashe kuɗi ta yi ta kuma saida ta ci riba. Fina-finan da aka santa da su shine Son of the Caliphate, Sugar, Mati a Zazzau da sauransu. So wannan shine jerin mata 10 da suka fi kowa kuɗi a Kannywood a wannan shekara ta 2026. Kar ku manta, mun fara daga ta 10 zuwa ta 1. Mun gode. Sai kuma wani lokaci idan muka kawo muku wani shiri da daɗa. Sai an jima.